Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayanin da nake tafe da shi a yau wanda ya danganci sozawa 'yan ƙasar Nijar wanda sun kashe wajen mutum biyu ne ko zuwa mutum nawa ne a garin Tera. Shin yanzu misalin da nake sai in abin da nake sai in jiya, shin wanda ya halbin yayi ne domin ya kare mutuncin ƙasar Nijar, ko ko yayi ne domin ya kare al'ummar ƙasar Nijar, ko ko yayi ne domin ya kare ƙasar France, ko ko yayi ne domin ya kare mutuncin ƙasar France, ko ko yayi ne domin ya kare darajar sozawan France? Shin yanzu idan a ce 'yan ta'adda sun ka shigo kenan, idan a ce talakawa su zaka su ce za su kare kansu, kenan ku da kanku za ku yaƙe su. 'Yan ta'adda su yaƙi talakawa, kuma su za ku yaƙi talakawa. Amma Ubangiji Allah, Ubangiji Allah ya saka mana, Allah ya fiddo mana hakinmu gare ku da ku da mayanku duka gabaki ɗayanku. Ubangiji Allah, Allah, Ubangiji Allah ya saka mana, kuma Allah ya isa, Allah ya isa, ba mu yafe ba duniyar lafira, ba mu yafe ba, ba mu yafe ba. Kuma jinin talakawa wanda an ka zubda, jinin 'yan uwanmu da an ka zubda, Ubangiji Allah ya saka mana, Allah ya fiddo mana hakinmu. Da ku da waɗanda sun ka baku umarni, da waɗanda sun ka turo ku, da wanda sun ka baku umarnin halbi, da ko da ba a baku umarnin halbi ba, kai ku da kun kai halbi, Ubangiji Allah ya saka mana. Allah subhanahu ta'ala yana sama yana gani, kuma Allah ba zai rida a zalunci bawa ne ba. Duk wanda ya zalunci bawa ne ba gaira ba dalili, Ubangiji Allah zai saka mai. Shin yanzu misali, shin yanzu ku ba abin kumya ne ba a ce har ku halbe 'yan ƙasar ku, za ku halbe mutanen ku akan wasu? Shin Mali da an ce su fito daga cikin garin da an kai zanga-zanga cikin Mali, wa kashi an ce an kashi? Sozawan Mali su mahaukata ne, sai ku da kai jahilai waɗanda ba ku san ciyan kanku ba, a ce za ku yaƙi 'yan ƙasar ku, za ku halbe 'yan ƙasar ku. Ina dalili, ina mafari? Kenan sun fito sun ce ba su san zaman sozawan Faransa a cikin ƙasar Nijar. Me yasa ka shiga iko? Dan saboda ka kare mutum, dan ka kare darajar talaka, dan ka kare rayukan talaka da dukiyoyinsu, dan haka ka shiga iko. A'a, kenan shigar da kai kenan kai da ta'addanci kun ka shiga kenan. Da ta'addanci kenan kun ka shiga, kun ka shiga ikon. Ubangiji Allah ya saka mana, Allah ya fiddo mana hakkinmu. Allah ya isa, ba mu yafi ba, ba mu yafi ba.